Yawwa, inda za mu tashi yanzu akan exercise. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da sake kasancewa a wannan zangon. Idan ba za ku manta ba, a zangonmu da ya wuce mun yi tashi akan abin da ake kira pronoun, wato wakilin suna. To yanzu akan wannan dai darasin na wakilin suna, don gane cewa mun nazarci me ake nufi da wakilin suna kuma ya za a yi amfani da shi a aikace ko kuma a rubuce. Aka ce wannan za mu tafi exercise. Daga exercise na farko ya zama fill in the blank. Abin da ake fill in the blank shine ka mayar da gurbin da abin da aka ɗauke daga wajen. Ga shi nan kamar yadda aka faɗa, fill in the blank in the sentence below with the correct pronoun. Aka ce ka maye gurbin abin da aka cire daga wajen da kalmar nan da ake kira pronoun, wato wakilin suna. Misali, Asabe is my sister. Kun ga ai Asabe suna ne, meye wakilin sunanta? In za ka rubuta, za ka ce she is in primary six. Misali kenan, tana she is in primary three, tana makarantar firamare ga aji na uku. Okay, let's go begin with the example one. Adamu is a boy. Adamu yaro ne. Meye nan za a rubuta domin ya wakilci yaro ko kuma a alaƙanta ɗan adam ake nufi da shi? Kun ga nan za a rubuta he live near my house. He lives near my house. Yana zaune ne a kusa da gidana. Shi ne amsar. Mr. Tokunbo is teacher. Mr. Tokunbo is teacher. Nan me za a sa saboda wakilin suna? He teach in my school. He teaches in my school. Yana koyarwa ne a makarantata. Abu na uku, Mr. and Mrs. Idowu are rich. Malama da Malam Idowu are rich, suna da arziki sosai. Nan me za a rubuta na wakilin suna? They live in a big house. Suna rayuwa ne a babban gida. Sai wannan na huɗu. That dog is very fierce. That dog is very fierce. Ma'ana wancan karen yana da matuƙar kwarmato ko ihu ko kuma faɗa. Bark at it bark it bark, nan me za a sa? It bark at everybody. Yana yi wa kowa haushi. It bark at everybody. Karen mai matuƙar faɗa ne. Shi ne aka ce it, nan abin da za a rubuta a nan, it bark at every day. Listener ko kuma those who watching this video, believe that we do this assignment together with you, ko kuma ku sa a ranku cewa wannan exercise ɗin da muke da ni da ku muke. Let's go to number five. Ladi is a nurse. Ladi is a nurse. Ladi ma'aikaciyar unguwar zoma ce. Me za a rubuta a nan don wakiltar wannan Ladi ɗin? She is very kind. Tana da kirki sosai. She is very kind. Tana da kirki sosai. Sai na shida, the cupboard is very heavy. It's made of iron.
Cupboard ɗin tana da matuƙar nauyi. Me za a rubuta a nan? It is made of iron. An yi ta ne da iron. Abin da za a yi amfani da ita nan shine it. Is that okay? Sai nan, my auntie speak many language. Antita tana magana da yarurruka. She after travel around the world. Bayan ta yi tafiye-tafiye zuwa ƙasashen duniya. She after travel around the world. Bayan ta yi tafiye-tafiye zuwa ƙasashen duniya. Sai na takwas, Alaba is fat but can run very fast. Alaba yana da matuƙar ƙiba, amma to Alaba ɗin sunan mace ne ko namiji ne? In mace ce za a ce she's can run, za ta yi, tana yin gudu da sauri. In namiji ne, he can run. He za a rubuta saboda he ne shi ne wakilin sunan. Sai wannan, Mr. Balarabe is rich. Malam Balarabe yana da kuɗi sosai. He has a few house. Amma gidajensu ‘yan kaɗan ne. He shi ne wakilin sunan da za a rubuta a nan. Sai na 10, my name is Lami. I am 10 years. Nan abin da za a rubuta a nan, I shi ne wakilin sunan Lami kawai. Okay, let's go to the B. Fill in the blank in the sentence below with the correct pronoun. Ga aka ce ita ma ku maye gurbin kalmomin da suke daidai da za su wakilci suna. Pronoun to be used: it, me, him, her, them, us, and you. Aka ce wakilan sunan da za a yi amfani da shi shine irinsa it, abin da ba ɗan adam ba, ko kuma me, ni, ko kuma shi mallakinsa, ko kuma mallakinta, ko kuma mallakinsu, ko kuma nasu, ko kuma naka. Example, she give me a pen. Misali, ta bani abin rubutu. And this is a pen. Ta bani abin rubutu. So example number one. Example number one shine, we are hungry, please give. Wannan za a ɗauko a sa. Muna jin yunwa, don Allah give us some food, ka ɗan ba mu wani abinci. Kuna ganewa? We are hungry, please give us some food. Muna jin yunwa, ka ɗan taimaka mana da abinci don Allah. Sai na biyu, he is thirsty. Yana jin ƙishirwa, let give. Wannan za a ɗauko. Give him some water. Ka ba shi wani ruwa zai ɗan sha. He is thirsty, let give him some water. Is that okay? Sai na uku, there is a dog in the house. Please chase it away. Akwai kare a gidan. Please chase it away. Ka ɗan raka shi gaba. It may be the dog is the very barking and the dog is piercing. It may be za ta iya karen yana masa haushi ne ko yana shi ne aka ce chase it away, ka raka shi waje. Aka ce sai na huɗu, the girl is noisy. Please tell her to keep quiet. Yarinyar ta fiye surutu. Don Allah ka faɗa mata ta yi shiru da bakinta. Shi ne tell her, bakinta ta yi shiru. Sai wannan na biyar. The boy are late. Have missing the school. The boy are late. Let him, me za mu yi amfani da shi ne?
The boy are late. Him missing the school. We have to use with this. The boy are late him have missing the school. Ma'ana, yaron ya yi latti har ya rasa makaranta. Sai na shida, you are my best friend. I have known you for many years. Kai abokina ne sosai. Na san ka shekaru da yawa. You are my best friend. I have known you for many years. Misali na shida. Sai misali na bakwai. The boy old man does not have seat. The poor old man does not have seat. Please give him your seat. Aka ce shi wannan talakan mutumin ba shi da wajen zama. Don Allah ka ba shi wajen zaman ka ya zauna. Nan za mu yi amfani da kalmar him. Sai na takwas. The cat is up on the tree. The cat is up on the tree. Magen tana kan bishiya. It does not know how to come down. Me za mu yi amfani da ita? Za mu yi amfani da kalmar it. Tunda a misalanmu na baya mun ce za mu yi amfani da it, me, him or her. Shine to a nan za mu yi amfani da kalmar the cat up it tree. It does not know how to come down. Magen ta hau sama amma bata san ta ya za a yi ta sauko ba. Sai na tara, the boy are tired. Let him rest. Aka ce yaron ya gaji sosai. Let him rest. Za mu yi amfani da him. Mu bar shi ya huta. Sai misali na 10. She give him, nan ma da him za mu yi amfani saboda mace ce. She give him a beautiful pen for my birthday. Ta ba shi kyautar wani abin rubutu mai matuƙar kyau a ranar. She give me, no, da me za mu yi amfani. She give me a beautiful pen for my birthday. Ta bani wani abin rubutu mai matuƙar kyau a murnar zagayowar ranar haihuwata. Wannan kenan na example C duk a cikin pronoun. Let's go to the C. Fill in the blank in the sentence below with the correct pronoun. Ka ce mu maye gurbin abin da babu rubutu a wajen na kalmomin ko kuma kalmomin da suke daidai na pronoun. You may use, za mu yi amfani da kalmar his, hers, yours, theirs, mine or yours. Ma'ana nashi mallakinsa, nata mallakinta, nasu abin da suka mallaka, nasu suma abin da suka mallaka, ko kuma nawa ni abin da na, ko kuma namu. Misali, this is my bag. Za a iya cewa it is mine, tawa ce, wannan jakata ce. To yanda za a yi amfani, a yi amfani da wakilin suna. Wannan ya zama wakilin suna kenan. Instead of my, wannan shine wakilin sunan. Wakilin sunan my shine mine, nawa. It is mine, tawa ce. First example, that shirt is his. That is his shirt. It is yours. Ma'ana it is yours shine za a sa. Taka ce. It is yours. Wakilin sunan wannan shine wannan. It is yours. Sai na biyu, those are the book. The book are mine. Those are their books.
This book is, wannan littattafanmu ne. This book is ours. Waɗannan littattafanmu ne. Za mu yi amfani da wannan ours ɗin. I have a car. It is yours. Ina da mota. Wakilin sunan I ɗin nan. It is mine. I wakilin sunanta shine mine. Shine it is mine. Na huɗu, she has a nice dress. She has a nice dress. Ta yi matuƙar shiga mai kyau. The dress is hers. The dress is hers. She has a, the dress is hers. Kayan nata ne, yawwa, mallakinta ne. The dress is hers. Kayan nata ne. Shine wannan yana ɗaukan hers, nata. Sai na biyar, that is our house. The house is ours. Wannan gidanmu ne. The house is ours. Gidan namu ne. Give her back the pencil. Ka bata ko kuma ka dawo mata da pencil ɗinsa. It is hers. It is hers. Pencilin nata ne. It is hers, nata ne. Give her back the pencil. Ka dawo mata da pencil. Shine aka ce it is hers. This is your key. The chain it. Ma'ana aka ce wannan mukullin sarƙan ne, wannan shine kamar sarƙan mukullin. The key, this is your keychain. Wannan sarƙan mukullin ka ne, gashi nan. It is mine. It is mine. Sai na gaba, the Adamu is bicycle. That is Adamu bicycle. Wannan keken Adamu ne. It is his. It is his. Ana za a ɗauko a sana. It is his. Eh, nashi ne. Eh, nashi ne. It is his. The pencil belong to Asabe. It is hers. Abin rubutun na Asabe ne. Wanda za a amfani da shi kenan. Hers. These are their shoes. These are their shoes. Waɗannan takalmanta ne. These are their shoes. Wannan kenan na daga cikin wannan misalin, inda insha Allahu a cikin wannan exercise ɗin dai a darasinmu na gaba za mu ci gaba mu ɗora daga wannan exercise, tunda kun ga har ya kai D. Wannan exercise ɗin na pronoun yana da matuƙar yawa, inda za mu ci gaba daga D ɗin nan na exercise ɗin nan. Muna godiya sosai da inda kuke bibiya. Ku lura dai sosai, in kuka bi a hankali za ku gane abu ne mai sauƙi. Tun farkon kowane misali an faɗa daga wane abu za ka yi amfani. Wannan aka ce his, nashi, mallakinsa, hers, nata, mallakinta, yours, naka, mallakinka, theirs, nasu, mallakinsu, mine, nawa, mallakina, ours, namu, mallakinmu. To shi ne aka kawo misali aka ce that is his shirt, wannan rigar ce shi. To wannan his ɗin abinda zai zama cewa nashi ɗin nashi ne haka. Wannan shi ne wakilin sunan wannan. Da fatan in kuka bi a hankali za ku fuskanci ina abin ya dosa sannu a hankali. Na godiya sosai da yadda kuke bibiyar gidan nan na Habib 24 TV. Mun gode, Allah bar zumunci, Allah ya sa abin da muka koya mu yi amfani da shi na daga wannan littafin na Basic English. Ci gaba da kasancewa da mu, mun gode sosai.